Muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙi neman ahuwa kan wani bidiyo da aka sanya a shafinsa na sada zumunta da ya nuna shugaban Amurka na farko baƙar fata Barack Obama da matarsa Michelle a matsayin birrai. Mr. Trump ya ɗora alhakin wallafa bidiyon kan wani ma'aikacinsa da ya ce shi ma ɗin ya yi hakan ne bisa kuskure, ba wai da gangan ba.
There was so much backlash from both the Democrats but also from members of Trump's.
Wakiliyar BBC ta ce lamarin na shan suka ba wai daga 'yan jam'iyyar Democrat kaɗai ba, har ma da 'yan jam'iyyar Trump ɗin ta Republican, inda sanata ɗaya tilo baƙar fata a jam'iyyar, Tim Scott, ya kira abin da aka wallafa a matsayin kyamar launin fata mafi muni da ta taɓa fitowa daga fadar White House. Bidiyon ya ci gaba da kasancewa a shafin Truth Social na tsawon kusan awanni 12 duk da sukar da aka yi ta masa. Masu gabatar da ƙara kan laifukan kuɗi a Faransa sun ce suna gudanar da bincike kan tsohon ministan al'adu Jack Lang kan alakarsa da tozartaccen mai lalata da ƙananan yaran nan da ya mutu, Jeffrey Epstein. Sun ce suna binciken 'yar Mr. Lang, Caroline, wacce ta sauka daga shugabancin ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Faransa kwanan nan. Wata sanarwa ta ce ana zargin su da laifin halatta kuɗaɗen haram da aka samu daga zambar haraji. A halin yanzu dai Mr. Lang yana jagorantar cibiyar Larabawa ta duniya da ke birnin Paris. Amurka ta ce za ta sanya haraji na biyu kan duk wata ƙasa a faɗin duniya da ke shirin shigar da kaya ko ma taimakawa Iran ta kowace fuska. Ba ta fayyace girman harajin ba, ta kuma sanar da sabbin takunkumai domin rage fitar da man fetur ɗin Iran ɗin. Sanarwar ta zo ne bayan tattaunawar kai tsaye tsakaninsu a ranar farko a Oman. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce sun amince a ci gaba da tattaunawar nan gaba, duk da cewa Tehran ɗin na da ra'ayin a tattauna ne kawai akan shirinta na nukiliya, yayin da ita kuma Washington ke neman ta jingine shirinta na samar da wasu shu'uman makamai masu linzami masu cin nisan zango. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Indiya da Amurka sun yi ƙarin bayani game da yarjejeniyar cinikayya ta wucin gadi wadda shugaba Trump ya sanar a ranar Litinin. Za a rage harajin Amurka kan yawancin kayayyakin Indiya daga kashi 50 zuwa 18 bisa sharaɗin ita ma Indiyar za ta daina sayan man fetur ɗin Rasha. A nata ɓangaren, Indiya za ta kawar ko kuma ta rage haraji kan dukkan kayayyakin masana'antu na Amurka da nau'ikan kayayyakin abinci da noma iri-iri. Haka kuma ta amince za ta sayi kayayyakin Amurka na dala biliyan 500 cikin shekaru 5 masu zuwa. Za dai a ci gaba da tattaunawa kan cikakkiyar yarjejeniyar a nan gaba. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin harin ƙunar baƙin waken nan da ya kashe mutane sama da 30 a wani masallacin 'yan Shi'a da ke birnin Islamabad, babban birnin Pakistan, jiya Juma'a. Sanarwar ta ƙunshi suna da hoton wanda ya kai harin. Mutane sama da 170 ne suka raunata, wanda shine hari mafi muni a Islamabad cikin fiye da shekaru 10.
There are images circulating on social media, bodies strewn across the lawn
Wakiliyar BBC ta ce wasu hotuna da suka yi tawaɗari a shafukan sada zumunta sun nuna gawarwakin mutane warwatse a gaban masallacin da aka kai harin. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Pakistan ta ce maharin ya ziyarci Afghanistan sau da dama kafin harin da ya kai. Gwamnatin Taliban Afghanistan ɗin ta yi Allah wadai da kai harin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙi neman ahuwa kan wani bidiyo da aka sanya a shafinsa na sada zumunta da ya nuna shugaban Amurka na farko Barack Obama da mai ɗakinsa Michelle a matsayin birrai, yana mai cewa bai ma kalli cikakken bidiyon ba. Bidiyon dai ya sha suka daga mutane da dama, ciki har da 'yan jam'iyyarsa da kuma makusantansa. Ga fassarar rahoton Simi Jolaoso.
Shugaba Trump ya ce ya kalli wani ɗan sashi ne na bidiyon kafin a wallafa shi a jiya Juma'a. Ya ce ko kusa bai san cewa bidiyon, wanda ya yi waiwaye a kan dambarwar maguɗin zaɓe a 2020, na ɗauke da cin mutunci ga Obama da iyalin shi ba.
Da aka tambaye shi ko yana kore saƙon wariyar launin fata da bidiyon ya aike da shi, sai Mr. Trump ya ce ƙwarai kuwa, amma fa ya ƙi ya bayar da haƙuri a kan lamarin. Asali ma sai cewa ya yi babu wani kuskure da ya aikata. Bidiyon da ya sha suka daga sassa daban-daban, ciki har da mambobin jam'iyyarsa, inda sanata baƙi ɗaya tilo na jam'iyyar Republican Tim Scott ya bayyana shi a matsayin saƙon wariyar launin fata mafi muni da ya taɓa fitowa daga fadar White House. Da farko fadar ta White House ta yi watsi da sukar da bidiyon ya janyo, amma daga baya ta goge shi daga kafar intanet, ta kuma yi bayanin cewa wani ma'aikaci ne ya wallafa shi, ba shugaba Trump da kansa ba.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da fassarar rahoton Semi Jaloso. To idan muka je Najeriya, bayan da jam'iyyar PDP mai hamayya ɓangaren Tanimu Turaki ta garzaya kotu domin ƙalubalantar matakin hukumar zaɓen ƙasar INEC na amincewa da kwamitin shugabannin riko na ɓangaren ministan babban birnin ƙasar Nyesom Wike. Hukumar zaɓen ta INEC ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ne bayan ta samu umarni daga kotu. A wata hira da Zubairu Ahmad, mai magana da yawun hukumar ta INEC Hajiya Zainab Aminu, ta ce babu makawa ko sau nawa kotu ta ba da umarni hukumar za ta yi amfani da shi. Don haka ya rage wa jam'iyyar, wato ya rage wa 'ya'yan jam'iyyar PDP su je su sasanta kansu. Ga ɗaya daga cikin mai magana da yawun hukumar ta INEC, Zainab Aminu.
Hukumar zaɓe har kullum ba ta fifita wani jam'iyya akan wani ko kuma wata ɓangare na jam'iyya akan wani ɓangaren. Kullum tana amfani ne da umarni na kotu. Idan kotu ta ba da umarnin cewa ga abin da za a yi, to hukumar zaɓe hukuma ce mai biyayya da umarni na kotu da dokoki na zaɓe da kuma dokoki na ƙasa. Saboda haka wannan rikici na da suke faruwa a cikin jam'iyyu na siyasa, hukumar zaɓe kanta abin yana damunta, tana Allah wadai da wannan. Ya kamata a ce ana tunkaran babban zaɓen shekara ta 2027, jam'iyyun siyasa su haɗa cikin gidansu, su haɗa kan mambobinsu domin su samu daman tallata jam'iyyarsu da 'yan takararsu ga mutane. Amma in dai har a wannan lokaci mai mahimmanci kuma ake samun ɓaraka a tsakanin jam'iyyun, gaskiya ba abu ne mai kyau ga demokaradiyya ba a Najeriya.
Shin ko hukumar ta INEC na da hurumin ɗaukar irin wannan mataki?
Hukumar zaɓe kullum tana amfani da dokokin zaɓe da dokokin ƙasa da tanade-tanaden gudanar da zaɓen. Kuma har kullum tana amfani da duk wani umarni da ya zo daga kotu. In dai har kotu ta bata umarnin cewa ga abin da za ta yi, to ko kenan ta bata ƙarfin ikon yin amfani da wannan umarnin kotun. Babu yadda za a yi ta saɓa wa umarnin kotu domin ta daɗaɗa wa wani ko kuma domin ta baƙanta wa wani.
Ko akwai yiwuwar INEC ta amince da takarar jam'iyyar PDP idan har aka ci gaba da samun mabambantan umarni daga kotuna?
Abu ne wanda bai kamata ma a ce ana jawo hukumar zaɓe a cikinta ba, because abu ne da ya shafi fati. Ita hukumar zaɓe kullum aikinta shine sa ido da duba da yadda suke gudanar da su zaɓukansu da tarurrukansu da duk wani abu da ya shafi jam'iyya ɗin. Amma idan har aka samu ɓaraka ko tashin hankali, hukumar zaɓe ba ta da rawar da za ta taka na ganin ta sasanta ko wani abu. Ya kamata a ce su ne su zauna su sasanta kansu, ba wai su ringa kai juna kotu ba. Wannan ɓangaren su kai wannan kotun, wannan ɓangaren su kai wannan kotu. Daga ƙarshe ita hukumar zaɓen ita ake wahalarwa, saboda duk lokacin da ta samu umarni daga kowane kotu ko dole ta yi amfani da shi. Duka ɓangarori biyun suna da daman zuwa su sasanta, dama fa jam'iyya ɗaya ce, ba wai jam'iyya ne daban-daban ba. Suna da damar su zauna su sasanta a samar da shugabanni da za su jagoranci wannan fatin.
Hajiya Zainab Aminu kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya wato INEC. To har yanzu dai a Najeriya, dangin mafarautan nan 'yan Kano da aka yi wa kisan gilla a Uromin jihar Edo sun ce har yanzu shiru makatau duk da alkawarin da aka yi na biyan diyyar 'yan uwansu. A shekarar da ta gabata ne dai wasu ɓata gari suka ƙone mutanen 16 har lahira tare da jikkata wasu, lamarin da ya tada hankalin 'yan ƙasar. Makusantan mamatan dai sun ce tun lokacin da gwamnan Kano da gwamnan jihar Edo suka ziyarce su suka kuma yi musu alƙawura iri-iri, tun daga wannan lokaci ba su sake jin ɗuriyarsu ba. Ga rahoton da wakilinmu na Kanan Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ba biya mu ba, ai ko ma ba ma wani jagoran gwamnati ma da ya zo gare mu tun da aka kashe mana mutanen na'uro mu, ba wani zo ko local government ko state ko federal, ba mutumin da ya zo mana. Dan da ku bibiya mu kuma da muke ta bin hanya hanya zuwa Sarkin Rano.
Malam Ibrahim Torankawa kenan, wanda ya tsallake rijiya da baya lokacin harin da ya sanadin mutuwar mutum 16 a garin Uromi na jihar Edo.
Ba mutumin da ya zo ya ce mana ta tafara sauke ko ya kawo tallafi. Gwamnati da mai zaman kanta na jihar Kano, ba mutumin da ya zo da alƙawarin da gwamna ya ɗauka da makarantar yaran da komai da abincin da za su ci da kuma tufafin da za a yi da shauran abubuwa da ya ɗauki wani alƙawarin na bidiyarsa, har yanzu bai neme mu ba, bai kuma kawo wani jami'i da ice mana ko wani kwamiti mai haƙuri da abin nan ba har yanzu.
Amma a lokacin nan an yi magana cewa za a biya diya, su kansu gwamnatin Edo din sun yi magana lokacin da shi gwamnan Edo ɗin ya zo suka gana da gwamnan Kano, da an yi wannan maganganun. Me kake nufi ne takamaimai?
Zai biya diya da musulunci ita na da zai biya, mu yi haƙuri, kuma har yanzu gwamnan mu bai je ya bibiya abin ba, ko ya bibiya to ba mu sa abin da yake akwai ba.
Mutanen mafarauta ne 'yan asalin jihar Kano waɗanda suka fito daga ƙauyen Torankawa cikin ƙaramar hukumar Bunkure, kuma suna kan hanyar komawa jihar Kano ne wasu ɓata gari suka auka musu. Bayanan da na tattaro na cewa mutanen sun mutu sun bar iyalai da dama waɗanda aka cimma matsaya tsakanin gwamnatin Kano da kuma jihar Edo cewa za a biya su diya. To amma har yanzu ba a kai ga cika wannan alkawari ba. Wannan matar mijinta na cikin waɗanda lamarin ya shafa, ta bayyana min yadda rayuwa take tafiya bayan rasuwar mutumin da ke fafutukar ciyar da su.
Kamo yaran nan da suka mutu babu wani shingin bayani, mu ba wani amo ba wani labari, gwamnati ta ce za ta yi mana iya ƙoƙari, to shiru kake ji, ba wani input din magana komai har kamo yanzu.
Kamar ke ƴaƴanki nawa haka, kuma ya kike faɗi tashi wajen kula da su?
Wajen kulawa da su to sai dai maga Allah maga annabi, dan abin da aka samu sai shine ake dan abin nan din su, amma ko da tufafin su, sabulun wanki, wacce uwa, wallahi abubuwan sai dai addu'a, amma da damuna fa mun ci bakar wahala.
Yanzu me kuke buƙata daga gwamnati haka takamaimai?
Gwamnati muna so dan Allah dan annabi ta taimaka mana, ta taimaka mana dan Allah dan annabi a bamu hakkin mu, kuma mu abin da muke so gwamnati ke mana, in an bamu hakkin mu a bi mana kadi.
Na tuntuɓi mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sanusi Bature Dawakin Tofa, don jin halin da ake ciki kawo yanzu.
An kafa kwamiti ƙarƙashin jagoranci mai girma mataimakin gwamna, wanda wannan kwamiti ya yi aiki, ya je har can Edo ɗin, an tattauna da masu ruwa da tsaki, an gama komai. Wannan kwamiti tare da haɗin gwiwar ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta fidda adadin kuɗaɗen da ya kamata a biya waɗannan mutane, kuma an tura wa su can jihar Edo da rahoto akan wannan aikin kwamiti. Su ake jira kawai yanzu su kammala abin da za su yi, su ɗauki mataki, sannan kuma su turo da adadin abin da suka aminta da shi domin a biya waɗannan mamata, da kuma tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bar wannan abu ya tafi haka ba har sai an biya diyan nan kamar da aka yi alkawari, kuma ta yi iya bakin kokarinta, duk abin da za ta yi ta riga ta gama yi, yanzu jihar Edo kawai ake jira.
Na tuntuɓi gwamnatin jihar Edo game da rahoton da gwamnatin jihar Kano ta ce ta miƙa musu akan biyan diyyar, inda wani babban jami'in gwamnatin jihar ya shaida min cewa a iya saninsa watanni 6 da suka gabata gwamnan jihar ya bayar da umarnin a biya kuɗaɗen bayan kammala nazarin abin da ya kamata a biya, inda ya ce har ma suka buƙaci gwamnatin Kano ta turo da lambar asusun bankin da za a saka kuɗaɗen, amma ya ce har yanzu bai san halin da ake ciki ba, don haka zai bincika kuma zai sanar da ni halin da ake ciki nan gaba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu haka a birnin Kanan agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kusan kwata, haka abin yake a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin harin ƙunar baƙin waken nan da ya kashe sama da mutane 30 a wani masallacin 'yan Shi'a da ke Islamabad jiya Juma'a. To yanzu kuma sai filinmu na gane muna hanya. A makon nan da za a shiga ne ake sa ran gudanar da mashahurin bikin kamun kifin nan da aka saba yi duk shekara a masarautar Argungu da ke jihar Kebbi bayan shafe wasu shekaru ba tare da an yi shi ba. Masarautar ta ce ana sa ran yin bikin na bana ne daga ranar 11 zuwa 14 ga watan Fabrairu nan da ake ciki. Kuma ana sa ran masunta daga sassa daban-daban na Najeriya za su halarce shi.
Sarkin Kebin Argungu, Mai Martaba Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Bikin kamun kifi na Argungu ya canja zane. Da can na al'ummar Kebbi ne, ya koma tsakanin Kebbi da Sokoto, ya koma na arewacin Najeriya, ya zama na Najeriya gaba ɗaya. To Allah ya ɗauka abin ya zama na duniya gaba ɗaya yanzu. Kuma sanar da duniyan na cewa za a yi wannan bikin bayan da fi dacewa illa birnin babban birni na ƙasar mu shine Abuja. Domin sanar da duniya gaba ɗayanta na cewa wannan taron zai faru. Ba mu kaɗai ba ne muke cikin wani list ɗin da ita UNESCO ta yi. Akwai al'adu na al'umma da yawa irin waɗannan waɗanda suke cikin wannan list ɗin. Yanzu cikin Allah nan da awa 24 kusan dukkan ƙawayenmu sun san da cewa za a yi wannan taron na Argungu. Al'amari ne wanda ake amfani da shi inda aka fito domin haɗa kan ƙasa da tsarin shirya kariyar ƙasa da kuma shirya ita gaba. Kebbi da Daular Usmaniya sun yi kusan shekara 80 da wani abu suna yaƙi tsakaninsu. Tun bayan gushewar Shehu Usman Dan Fodiyo an yaƙuka da dama. Har bayan sojoji sun karɓi ƙasa, lalura ba ta warware ba tsakanin iyakanmu. Amma cikin ikon Allah, Allah ya nufi Sarkin Musulmi Ɗan Ma'azu yana uban ƙasa a Dange. Allah ya haɗo shi da Sarkin Kabi Muhammadu Sama, wanda ke wayannan Allah al'umma ta shaida dukansu malamai ne, makaranta ne na Alƙur'ani, kuma mutane masu tsantsani da duniya. Lokacin da Allah ya kawo Hassan Dan Ma'azu a kan hanya zuwa Kano a 1925, Muhammadu Sama cikin dare shi Hassan Dan Ma'azu ya nemi yana son ya zo ga Sarkin Kabi. Suka aka ce sun zauna suna hira, tattauna abin da ya shafi addini har safe. Wannan magana ta kai wurin Sarkin Musulmi da ke akwai lalura lokacin da Kebbi da Sokoto a riga aka shirya ba. Har aka dakatar da Hassan Dan Mu'azu daga sarauta. In fact ma har aka kai shi gidan yari. Cikin ikon Allah ya nemi Sarkin Kebbi Sama ya mashi addu'a ya sa ga Allah ya sa ga gidansu. Allah ya kawo haɗari aka saukar da wannan sarkin musulmi Muhammad Tambari. Shi yana gidan yari aka ɗauko shi aka yi mashi sarauta sarkin musulmi. Bayan ƙara bikin sarauta, assignment na farko da sarkin musulmi ce zai shine zai je Kabi. Turawan mulkin mallaka suna mamakin ya za a yi wannan tafiya ɗin. Gashi har yanzu wannan gaban bata ƙarasa ba. Amma suka ce to nan ba Allah ga da Allah ya kawo shi kan kujerar nan, kuma bari mu sa ido mu gani. To suka ba da dama sarkin musulmi ya zo Argungu. Allah ya nufa lokacin da zai zo Argungu ya zai daidai da lokacin da za a yi wannan bikin na fashin ruwa. Cikin tunanin abin da za a yi shine aka ba da shawarar cewa ai Bafulatani ne bai san komai game da ruwa ba. Me zai hana wannan fashin ruwan da za mu yi mu daga ita dukkan al'ummar mu mu shirya shi mu tarbe shi da shi. Sarkin musulmi ya ji daɗi, suka yi addu'a. Mu mun ɗauka wannan addu'a cikin ikon Allah da suka yi tsakaninsu lokacin suka zauna gaban ruwan nan da kyawun abin da ke cikin zuciyarsu na haɗa kai da kulla zumunta ta musulunci, shi yasa albarka ga wannan bikin ya ɗore har yanzu kuma ya zan ci gaba kawai yake. Abu na ƙarshe shine bayan wannan haɗuwar, Bature baya abu ya kau da kanshi. Sai suka sha akwai wani abu da ya faru da dalilin wannan haɗuwar ta wayannan sarakunan wanda suke da sun gadi fitina tsakaninsu, amma kuma yanzu ga sun zo sun zauna, talakawansu ko ina sun gansu tare suna nishaɗi, ko ya yi impacting ya kawo wani abu canji cikin zukatan al'ummarsu. Sai suka lura wannan shekara ɗin irin fitan da suke samu akan iyaka tsakanin mu da Sokoto ta ragu ƙwarai da gaske da ba taɓa samu inda aka fito. Suka ce suna ganin wannan yana nasaba da wannan ziyara ɗin, bari mu ce ya dawo next year mu gani in haka ne. So suka yi encouraging Sarkin Kabi je ya kai nashi cafa next year daidai wannan lokacin. Suka ce sarkin musulmi shi ma ya dawo. Yana za su suka ga kuma an ƙara samun saukar fitina. Suka ce to na dai wannan ya nasaba da wani al'amari. Har Allah ya sa auratayya ta shiga tsakanin gidajenmu, yanzu an zo an zama kusan ɗaya.
Kamar tsawon wani lokaci aka ɗauka ana gudanar da wannan biki?
Inda ka ce bikin gaba ɗayan shi ba dai kuma sabo ba yanzu. To shi tsawon masarautarmu.
Masha Allah.
Masarautarmu ba tare da Shongai ba. Yanzu da muke magana tana da kusan shekara 500 da an kai 1515 ta declaring na kanta independent from Songhai Empire. Zuwa yanzu muna 2026 ko shekara 511 kenan.
Tsawon shekaru ba a ga an gudanar da bikin ba kamar yadda aka saba yi a baya. Ko me ya janyo hakan?
Akwai dalilai da akwai. Wani lokacin tsaro ne, wani lokacin kuma yanayi na kuɗin yi, domin ba ƙaramin biki ba ne. Biki ne wanda ke buƙatar kuɗi da yawa, gyare-gyaren wurin masaukai da wurin wasanni ɗin da yake ba wuri guda ɗaya ba, wasa ɗaya ba ne, wasa guda guda wajen kala 37 ake gabatarwa. Kuma gasa ne wanda ake ƙoƙarin a ci kofin wani abu da sauransu, ba wai a zo kawai a fita ba. So yana buƙatar lokaci, yana buƙatar kuɗi, yana buƙatar shiryawa da wannan da kwanciyar hankali sosai.
An yi shiri ne sosai wannan bana, shi yasa aka ɗauko wannan shiri ko kuka aka shirya shi ya bambanta da sauran shirye-shiryen da ake yi a baya?
Kuma sun tambaye ni wannan tambaya a wurin taron, nace ku zo da kanku ku gani, kai ma ka zo da kanka ka gani.
Wato gani ya kori ji.
To in ka zo kai za ka faɗa. Muna gayyato ku zo ku gani lokacin da ake cikin ayyukan da ake nan, ku dawo bayan an ƙarasa. Zai sa ku ga irin lalle ɗawainiya da mai girma gwamna ya yi, da kuma fatar mu Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa shi ya zama wani al'amarin ya ci gaba a fiye da yake yanzu.
Ka yi maganar tsaro na daga cikin abin da ya sa a baya aka dakatar da gudanarwa. Wani tanadi aka yi na tsaro da duk wanda zai so zuwa ya samu ƙarfin zuwa da karsashin cewa akwai tanadi da aka yi sosai?
Alhamdulillah, mutane na jin Lakurawa, suna jin banditry da sauransu, kamar yadda ke ko yana akwai shi a Kebbi, amma inda yake daban ne. Lalura mu mafi yawa inda wannan mu da ake sa wannan bikin tana inda yake kan iyaka tsakaninmu da Najeriya da Nijar ne, tsakaninmu da Benin da Najeriya, sannan kaɗan gefen inda muke da boda da Sokoto. Alhamdulillah, ba mu da wani mazauni a cikin Kebbi wanda za ka ce, especially na wannan area ne da za a yi wannan bikin, wanda za a shiga mazaunan 'yan ta'adda wanda aka san su zaune, ƙungiyar su tana hannunsu gaba ɗaya, ba mu da ita. Sannan akwai tanadi da kaji Kebbi za ka gani daki daki tsari na tsaro da yake nan. Kowa jami'in tsaro ne, abin da ka sani, abin da ka gani za ka faɗa, abin da ka sani ka faɗa kuma za ka faɗa wani gaban ka. Kuma alhamdulillah, inda aka fito da kan mun yaba, kuma na san na samu gwamna na yi mashi godiya kan shugaban 'yan sanda wanda ya daga da ka gaya masu ana ɗaukan mataki. Wannan ɗaukan matakin da aka yi da sauri ya sa abubuwan nan mun samu kwanciyar hankali da natsuwa da cewa insha Allah muna iya gayyatar kowa ya zo, kuma za a yi bikin nan lafiya lau, kowa ya koma lafiya lau, kuma ya nuna wa duniya na cewa Najeriya fa ba ko ina ne ake kamar da ake tsammani na cewa ko ina ba inda wani abu na ƙwarai ke faruwa. Akwai wurare da yawa, wuraren da abubuwa na ƙwarai ke faruwa a cikin ƙasar nan sun fi inda wuraren da abu na ƙwarai baya faruwa yawa. Illa mu bakin mu sake yake mu faɗi abin da ke baya da kyau. Ɗabi'a ce ta ɗan Najeriya, har koyaushe ya fi son ya kushe wa kanshi in dai ba shi ne yake wurin ba.
A baya akwai tsayayyen lokaci da ake gudanar da wannan biki, daga baya kuma sai aka ga an sauya, kusan ko lokacin da aka kai sha'awa ko aka so sannan ake shirya shi. Kamar me ya jawo wannan sauyi da aka samu?
Babban lalura shine kuɗi, yanayi na ƙasa na lokaci da yake taron nan so 100% ya jingina ne kan gwamnati. Kuma ba yanzu ne aka soma wannan ba. 1983 bayan Shagari ya tafi, Buhari ya zo, har shi har ya tafi wannan zaman zuwan da ya ba a yi ba. Aka shiga abin da suke kira SAP, Structural Adjustment Program, lokacin Babangida, shi ma har zuwa 90s, shekara 8 ba wannan taron. So ba yanzu aka soma ba na cewa a yi a daga, saboda yana buƙatar kuɗi, yana buƙatar tsayuwa da dagewa na wanda a shugaban, kuma yana buƙatar sanin muhimmancin al'amarin, ka auna shi haka na cewa ya dace ko bai dace ba a yi. So ya danganta da shugaban da yake wurin. Wani zai gani cewa akwai buƙatar mu raya wannan al'amarin saboda abin da yake wakilta ko abin da a dalilin shi. Dalilin taron nan, sabon haifuwan da ya samu shine haɗin kai, yafiya, zumunta, haƙuri. Shekara 80 da wani abu na faɗa, wannan bikin Allah kawo share shi.
Lokacin Najeriya ta yi yaƙi na basasa wata 30 muna kashin juna. Aka kawo bikin nan, aka gayyato 'yan uwanmu daga gefen Inyamurai suka shiga cikin ruwan nan tare da mu, aka yi komai tare da su. Ba a kashe kowa ba. Gwamnati ta zo ta gina ƙauye gaba ɗaya domin saukar da Inyamurai wanda aka yi ta yaƙi tare da su wata 30 ana kashin juna. Kowace shekara ta zo a shiga tare da su har aka samu aka lale, kowa ya manta da abin da ya faru. Muka san da cewa wancan dai wani al'amari ne Allah ya kawo, amma abu guda muke, kuma zaman lafiya da ci gaban ƙasarmu shine gaban mu fiye daga dukkan wani abu da za mu yi tunani. Yanzu abin da gwamnan mu ya shirya, kamar yadda aka yi shi 1970s ina haka za a yi shi. Masunta da ƙasashen Inyamurai za su zo su yi sulhu tare da Kabawa da Arawa da dukkan wani masunci daga arewacin Najeriya. Mun aika gayyata ga masunta tun daga Gongola zuwa Borno da Yobe zuwa Kwara, dukkan inda wani masunci yake ya zo a buga gawa zai fito da banki mafi girma. Kwana 4 za a yi ana yi insha Allah.
Sarkin Argungu kenan mai martaba Alhaji Sama'ila Muhammad Mera. Tuma sauro ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To babban labarinmu a shafin namu na bbchausa.com na cewa me yasa ake taka tsantsan a tattaunawar Iran da Amurka, sai ku leƙa domin samun amsar wannan tambaya. Akwai kuma babban labarin mai taken matsalar tsaro ƙaruwa take yi ko raguwa a arewacin Najeriya. Shi ma yana nan, sai kuma irin wainar da ake toyawa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, inda Arsenal da AC Milan ke ta rige-rige wajen ɗaukar Goretzka, yayin da ita kuma Saudiya ke shirin raba gari da Cristiano Ronaldo. Akwai kuma labarin mai taken abin da ya sa muka amince da ɓangaren Wike na PDP, in ji INEC. Duk ƙarshen shirin kenan a madadin Badamasi Abdulkadir Mukhtar da ya tsara shi, sai Lawarin Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa a shirinmu na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.